Tauhidi, menene tauhidi? ‘Yan uwa, duk wani musulmi da ka sani ya cika wannan sharaɗin na farko na tauhidi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bar mun ni ko kai ko su si bayanin wane ne musulmi muwahhid ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga kai ya kira wata, yana so wato a tabbatar musulma ce ko ba musulma ba. Ya tambaye ta, "Kin yi imani da Allah?" Ta daga kai, daga kai. Ya yardar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan musulma ce. Daga kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wanda ya kalli alƙiblan mu ya ci yankan mu musulmi ne, musulmi ne. Saboda abin da ya shafi tauhidi, yan uwa, ban ce babu tafasil da yawa, babu tafare, kuma ina yawan faɗi, yawancin malaman wannan fannin wanda suka zurfafa cikin bincike cikin wannan fannin da magana a cikin wannan ilimin da ake kira ilimin tauhidi din, wanda daga shine ilmul kalam ya fito, daga shine ulum na aqida da sauransu duk suka fita, babu wanda suka kai suka kai su jefe-jefe da kafirci, sai kai su jifa da kafirci. Abu kaɗan su ce wanda ya ce kaza kafiri, ko ɗan aƙida kaza shi ma kafiri ne, mai itikadi kaza shi ma kafiri ne. Malaman wannan fannin, alhali su ya kamata su fi kowa gane cewa wannan ilimin nasu fa abu mai sauƙi ne, shine mutum ya shaida la ilaha illallah. Kuma ko da shaidawa la ilaha illallah ɗin nan irin na wannan matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, "Kin imani da Allah?" Ko a wani riwaya ya ce mata, "Ina Allah yake?" Ko da yake dai malamai sun yi bayani mai zurfi akan ma'anan wannan hadisin na cewa ina Allah yake. Da an sami wannan shaidawa la ilaha illallah, shikenan an sami ra'sul mal, shikenan an sami tauhidi. Wannan abin da malamai, shi yasa babban malamin aqidan ash'ariyya Abul Hasan al-Ash'ari ne, mazaban ash'ariyya ɗin, lokacin da ya zo rasuwa, kalmarsa ta ƙarshe shine yana cewa, yana shaida wa halitta cewa duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah zai koma zuwa ga Allah, baya kafirta. Duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah bayan ba duk jayayyan nasu.